المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
نور الباري يغمر داري، بر أماني في إيماني. نجم سمانا شمس هدانا، سر هوانا قرآنا. نور الباري يغمر داري، بر أماني في إيماني. نجم سمانا شمس هدانا، سر هوانا قرآنا. قرآن، قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Kakar Alkur'ani, wanda wannan zama ne na biyu a cikin wannan shiri kuma a cikin wannan wata mai albarka. Da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah ta'ala ya karɓa ibadunku ga baki ɗaya, kuma da fatan ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba. To insha Allah kafin mu fara wannan shiri kai tsaye daga nan gidan Alwilaya TV Hausa, za mu je hutun ƙaramin lokaci kamar yadda aka saba domin mu je mu dawo mu fara shirin tare da ku insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda na faɗa a cikin wannan shiri wancan zama da ya gabata cewa muna sauraron dukkanin wasu makarantu da suke so su ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri. Kuma wannan sanarwa ba ta takaita ne ga wato 'yan Shi'a kawai, makarantun Shi'a ba, kowace makaranta gabaki ɗaya ta wadda suke da makaranta Alkur'ani, to insha Allah za su iya aiko mana da sako ta lambar mu ta WhatsApp, wanda insha Allah suka turo mana da lamba za mu wato ƙoƙarin shirya yadda za mu gayyace su cikin wannan shiri domin su ba da su mata su gudunmuwar. Kamar yadda muka faɗa wancan lokaci, wannan shiri wato wannan fili na kowa da kowa ne. Kuma daga ƙarshen shiri mukan buɗe layin waya domin kira, domin wanda suke masu kallo su ma suna daga gidajensu su ba mu tasu gudunmuwoyin ɗin. To saboda haka insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba cikin wannan shiri, insha Allahu za mu fara da sauraron karatun Alkur'ani mai girma daga makaranci wanda yake sunan shi Abul Kasimi daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda kuma insha Allah ta'ala za mu saurara daga wannan karatu nashi Suratul Isra, Suratul Isra daga aya ta 23. Saboda haka insha Allah masu kula da watsa shirye-shirye za su sa mana lamba ta farko a cikin wannan shiri domin mu fara da ita a cikin wannan shiri mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma Allah ta'ala ya kadarta mun fara buɗe wannan shiri da wannan wato bawan Allah wanda ya karanta mana waɗannan ayoyi masu tsarki na Alkur'ani cikin Suratul Isra, wanda Allah ta'ala yake bayani. Babban wato darasi da za mu ɗauka a ciki shine biyayya ga iyaye da kuma rashin wato hani ga yin almubazzaranci. To insha Allah, kamar yadda dai ku masu kallo masana ne ga Alkur'ani mai girma. To a cikin wannan shiri yau mun gayyaci 'yan makaranta, 'yan Islamiyya Fudiya daga Kano. Akwai na farko, akwai Malam Ahmad Mujtaba Tasi'u daga Rijiyar Lemo, sai kuma Malam Ukashatu Dahiru daga Kano shi ma, sai kuma Malam Mujtaba Musa daga Goron Dutse Kano, sai kuma Abdulaziz Ilyasu Takakume. To insha Allah waɗannan baƙi namu su ne wanda za mu tattauna da su da kuma gudunmuwar da za su ba mu a cikin wannan shiri. To yanzu na farko muna tare da Malam Ahmad Mujtaba daga Rijiyar Lemo Kano. Insha Allah zai ba mu wannan gudunmuwa tashi. Malam Ahmad, kana saurare na insha Allah?
Eh, ina sauraron ka.
Yawwa, to salamu alaikum, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau.
To masha Allah. Malam Ahmad, ko za ka gaya mana shekarunka nawa?
Shekara ta 12.
Shekara 12, masha Allah. To kuma a Ƙur'ani zuwa ina aka haddace? Malam Ahmad, kana ji na?
Eh.
Na'am, Ƙur'ani izu nawa aka haddace?
Hafizi ne.
Na'am?
Hafizi ne.
Ya hafizin duka Ƙur'ani kenan?
Eh.
Masha Allah. To Allah ta'ala ya ba da damar karanta Alkur'ani da tadabburi da kuma aiki da shi a koda wani lokaci. Da fatan kuma za a yi ƙoƙari kada a manta Alkur'ani kamar yadda malamanku suke ta faɗa muku a kowane lokaci. To Malam Ahmad, zan so ka zaɓi wani guri a cikin Alkur'ani mai girma ka karanta mana da kanka kafin mu je kuma inda za mu tambaye ka mu ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Na'am.
فطوعت له نفسه.
Na'am. To,
فطوعت له.
Na'am, Malam Ahmad, kana ji na?
Eh, ina ji.
Iya, wato da kyau, insha Allah ba matsala yi in janyo wani wuri sai ka karanta ko?
Da.
To bismillah, a karanta mana daga farkon suratu Taha. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. تنزيلا ممن خلق السماوات والأرض والسماوات العلى. الرحمن على
Na'am.
الرحمن.
Ci gaba, ci gaba.
الرحمن على العرش. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Na'am.
وإن تجهل
Na'am, ci gaba.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Na'am.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟
To da kyau, Malam Ahmad Mustapha.
إذ رأى نارا.
Na'am, za mu sake yin wata tambaya ɗin ko? To, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih wattaqullah inna Allaha sami'un alim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي
بين يدي
يا أيها الذين آمنوا لا يا أيها الذين آمنوا لا يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Na'am. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجعل ولا تجعل له
La tarfa'u. Na'am. Wala tajharu lahu bil qawl.
ولا ولا تجهرون بالقول.
Na'am. To insha Allah Malam Ahmad, wala Allah kila zai zamanto gurin kaman ya ɗan yi maka Nauyi haka. To insha Allah za mu so ka karanta mana tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الغفور.
Ahsant, na'am.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Min tafawut.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Na'am.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
To da kyau Malam Ahmad.
ولقد زينا.
Na'am, to da kyau Malam Ahmad Mustapha Tasi'u daga Rijiyar Lemo, muna godiya. Me za ka ce wa yara 'yan uwanka masu ƙoƙarin haddace Ƙur'ani da kuma ma wanda ba su fara ba?
Wanda zan ce musu shine su kula sosai su haddace Alkur'ani mai girma, don idan suka haddace ba wata karamar baiwa ce Allah ya basu ba, kuma su yi koyi da shi da abin da.
Na'am. To da kyau Malam Ahmad Tasi'u.
Kuma su yi koyi da shi.
Na'am, to da kyau, muna godiya da wannan gudunmuwa da aka bamu, kuma a ƙara dagewa sosai insha Allahu. Allah ta'ala ya baka baiwa ta Alkur'ani, to lallai kada ka yi wasa da ita, a yi ƙoƙari kuma lallai a ƙara dage damtse wajen ƙara wato ƙwarin Alkur'ani ɗin da kuma hatta koyar da shi ma insha Allahu ta'ala. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To yan uwa masu kallon mu, a wannan kenan yadda ta kasance tsakaninmu da Malam Ahmad Mustapha Tasi'u, ɗan shekara 12 daga Rijiyar Lemo, wanda kuma ya bamu wannan gudunmuwa mai albarka ta karatun Alkur'ani a cikin wannan shiri. To a yanzu muna tare da Malam Abdulaziz Iliyasu, wanda shi kuma zai ɗan jira mu kaɗan insha Allahu, da shi da masu kallon mu gaba kiɗa za su ɗan jira mu kaɗan, za mu je a hutu, idan mun dawo za mu zo mu fara da shi insha Allah. To akwai wanda muka yi masa alkawarin cewa za a sa masa karatun Mahmud Khalil Husari, wanda insha Allah yanzu za mu sa masa Suratu Taha a cikin lamba ta biyu cikin wannan shiri namu da za mu yada yau a cikin wannan shiri. Saboda haka ku kasance da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها قبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan karatun Alkur'ani, kuma muna ƙara godiya ga bakonmu da ya gabata, Malam Ahmad Mujtaba Tasi'u. To yanzu kuma muna tare da Malam Abdulaziz Iliyasu Takakume, wanda insha Allahu ta'ala shi ma zai bamu gudunmuwa a cikin wannan shiri. Salamu alaikum Malam Abdulaziz, kana ji na?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Yawa, to da fatan an sha ruwa lafiya, Malam Abdulaziz.
Maji, alhamdulillah.
To masha Allah. To zan so ka faɗa wa masu kallo shekarunka nawa?
Na'am?
Shekarunka nawa? Zan so ka faɗa wa masu kallo shekaru.
Shekaru na 16.
To masha Allah, Malam Abdulaziz. To ya izu nawa aka haddace a Ƙur'ani?
A insha Allah dukkan shi an haddace.
To masha Allah. To Allah ta'ala ya baka ikon a ƙara kiyaye shi da kuma ƙara yin aiki da shi. To Malam Abdulaziz, zan so ka fara karanta mana wani guri a cikin Alkur'ani mai girma wanda kai ka zaɓa da kanka za ka karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To da kyau Malam.
إن الصفا والمروة.
Na'am, da kyau Malam Abdulaziz. Sai kuma tambayar tamu daga nan gidan Alwilaya insha Allah. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة
إذ قال له
إذ قال له
قومه لا تفرح.
كن فيكون.
Malam Abdulaziz, kana ji na?
لا تفرح. Na'am.
Yawa, to bismillah, muna jin ka, ci gaba.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Na'am. Na'am.
ولا تقول
وابتغ فيما
ومن
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Na'am.
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
To da kyau.
ولا تقولوا
Malam Abdulaziz, kana ji na? Na'am. To insha Allah sai kuma tambaya ta biyu a cikin wannan shiri wadda za mu yi muku, za mu so insha Allah ka karanta mana suratu Yasin daga farko.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Na'am.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Na'am.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
To da kyau, Malam Abdulaziz.
واضرب لهم مثلا.
Da kyau, muna godiya sosai da wannan gudunmuwa da aka bamu. Me za ka ce, wane kira za ka yi wa matasa yara 'yan uwanka akan dagewa da neman karatun Alkur'ani, musamman wannan wata da muke, wanda yake wato karatun Alkur'ani abu ne mai mahimmanci a cikin wannan wata?
Insha Allah, ni dai kira na ga ɗalibai yan uwana shine wato shi ainihin Alkur'ani abu ne mai girma wanda in mutum ya same shi ya kamata a ce ya tsaya ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Yana da kyau a ce mutum tun yana ƙarami ya samu Alkur'ani, abin alfahari ne a rayuwa. Shi mutum tun yana matashin shi ya samu Alkur'ani.
Na to da kyau.
Saboda haka in mutum ya samu ya kamata a ce ya tsaya ya kula da shi ƙwarar gaske. Nan mutum ya bada muhimmanci wajen neman ilimin Alkur'ani saboda shi ne tushen ilimi.
To insha Allah.
Kuma shi ne tushen alkhairi na duniya da lahira.
Insha Allah. To muna godiya sosai a Malam Abdulaziz Ilyasu Takakume da wannan gudunmuwa da aka bamu a cikin wannan shiri, da fatan Allah ta'ala ya taimaka, kuma lalle a ƙara dagewa wajen tabbatar da Alkur'ani da kuma tadabburi a cikin shi da kuma yin aiki da shi. Mun gode, sai an jima. To insha Allah yan uwa masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Malam Abdulaziz, sai kuma sauran bakin mu guda biyu da muke da su, wanda insha Allah ta'ala su ma da zaran mun haɗu da su za mu kawo muku shiri tare da su. To amma kafin mu je zuwa ga tattaunawa ga na gaba ɗin, za mu sake kawo muku tattaunawa ko kuma karatun Alkur'ani mai girma tare da Muhammad Taqi, wanda zai karanta mana suratu Tariq daga nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Saboda haka ku kasance da mu.